Ɗan dakata ka saurari wannan shawarar da zan bayar, maybe zuwa gaba za ta yi ma amfani kai ma. So zan yi magana ne a taƙaice akan wannan gwamnatin da muke ciki. Ga zaɓe yana ta ƙarasowa, 2027 tana zuwa. Sannan ga halin da wannan ƙasa take ciki a yanzu. To shawarar da zan bayar shi ne, in dai har Allah ya yi ka a cikin wannan ƙasar, to kawai ka neman ma kanka solution, ka ci gaba da addu'a kawai. Amma kun ga wannan gwamnatin, wannan gwamnatin idan ta zarce, wannan gwamnatin ta Najeriya in ta zarce, wallahi za ku sha mamaki. Abin da ba ku taɓa tunani ba, wanda kuke tunanin zai faru, wallahi fiye da shi zai faru. Sannan kun san wani abin mamaki? Wannan gwamnatin ba ma fata ba ma so, amma guarantee sai ta zarce. Tinubu guarantee sai ya yi tazarce, ka rubuta ka ajiye. Amma fa ba so muke ba. To amma abubuwa alamomi da suka nuna babu yadda za a yi Tinubu ya faɗi. Tinubu gogaggen ɗan siyasa ne. Babu yadda za a yi ya faɗi, ba zai bari ya faɗi ba. Domin ba a kama hanyar da za a ce wai a kada Tinubu. Kai Tinubu ma in ƙayyade maku magana gaba ɗaya, ko kada shin aka yi bai kaduwa. Kowa Najeriyan nashi ne, alƙalan nashi ne, waye waye duka nashi ne. To kawai zaman ka lafiya, ka neman ma kanka mafita a wannan ƙasar. Ka ci gaba da addu'a Allah ya tsare ka da bala'o'in da suke cikin wannan ƙasar da kuma wanda za su zo ba ma fata. Amma maganar wai Tinubu ya faɗi, Tinubu ba zai faɗi ba sai ya zarce. Shi ne kawai. Amma fa ba ma fata. Amma Allah ne masanin daidai. Amma yadda dai alamu suka tabbatar, Tinubu ya zarce kawai ya gama. To kawai ka neman ma kanka solution. In ya kake ka miƙe ka nemi kuɗi. Sai tunanin ko wani abu zai iya faruwa. Sannan kuma ka neman ma kanka mafita. Shi ne kawai. Amma maganan wai ku ce wai za ku kada Tinubu. Su waye masu kada shi? Ana harsashen su Atiku da Kwankwaso da Peter Obi. Su ɗin yanzu ba gashi sun wargaje ba. Ana zargin Peter Obi, ana zargin Kwankwaso wai kuɗi aka bashi yayin da ake zargi. To Tinubu duk yadda zai ya wuce zai yi. Duk yadda zai yi ya wuce zai yi. Amma abu ɗaya za a yi a kada Tinubu. Abu guda ɗaya ne za a yi. Kun san menene? Ya kasance an zo an koma ga Allah. Mun mai da al'amarinmu ga Allah. A ci gaba da gaya wa Allah. A ci gaba da addu'o'i, ana karanta Alƙur'ani, ana buga alƙunut. To idan ma ya koma ɗin, Allah zai iya ɗaukar shi. Kawai Allah ya sa mu dace, Allah ya zannar da ƙasarmu lafiya.